Fresh ya dage akan mu fara soyayya da shi har ta kai mu ga aure, sai na ce to.
Daughter, ba na dage zaki ce ba. Mun dage zaki ce.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine masana'antar TikTok na gab da shan biki, domin kuwa Murja Ibrahim Kunya da G-Fresh na shirin shigewa daga ciki. A halin yanzu dai Murja da G-Fresh sun fito bainan nasu a TikTok, inda suka bayyana cewa in dai suka samu dama to za su iya auren juna, saboda yanzu haka alaƙa ya fara ƙulluwa a tsakaninsu. To, a 'yan kwanakin nan dai, satin da ya gabata, an ga fayafayen bidiyoyi na G-Fresh da kuma Murja, inda suka haɗu a Abuja kan wani program da suka je. To, a halin yanzu kuma abin nasu ya fara canja sabon salo, inda yake so ya koma soyayya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin inda waɗannan gwarazan TikTok suka bayyana hakan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Fresh ya dage akan mu fara soyayya da shi har ta kai mu ga aure, sai na ce to babu damuwa, amma zan nemi shawarar ku yan social media TikTok, abokan gwagwarmaya. Shin kuna ganin na fara soyayya da G Fresh har ma ta kai ga na aure shi, ko kuma ya kuke gani? Kuna hakan bai ba? Ni dai na farko abin da yasa ban amince mishi ba, G Fresh idan dare yayi dan kwazazzaɓa kwazazzaban da yake a kwalwarsa wallahi ya fi nawa yawa. Abinda kwakwalwarsa take ɗauka ya fi nawa yawa. In yayi wata katobarar, na rantse da Allah ni da kaina kuya nake yi.
Daughter, ba na dage zaki ce ba. Mun dage zaki ce. Eh, ai shi aure abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, my lovely daughter. You know I love you, honey. Mwah. Hey, man, I love you. Tell the whole world that I love you. And I'm proud of you, honey. I'm so proud of you. Ina alfahari da ke? Yawwa. Daga ya to miji. Eh, me faru? Amma ku 'yan comment section, abinda kuka ce muna buƙata mu ji ra'ayinku. Wannan magana da take gaya muku da gaske take fa. Da gaske take fa.